Masu kallon, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma, wato yanzu kuma daidai wannan lokaci bakon namu ya riga ya shigo wanda za mu shirin kan amina kullum. Wannan ko ba kuma ne illa sai kuma Abdulaziz, wato Idris kamar muna maka barka da zuwa.
Barkanmu da asuba kuma barkanmu da safiya.
To masha Allah, duba da cewar wato akwai jaridu dama wanda suka kawo labarai masu dimi, wato jaridar Daily Trust babban labarin ta gini akan cewar bayan rahoto da aka samu a shekaran jiya 'yan Boko Haram sun kai sun an yi musayan wuta da su da jami'an tsaro a wani yankuna na kware, wato a cikin birnin Maiduguri. Sai kuma gashi a jiya ana gab da buɗe baki, wato aka samu labarin cewar sun dasa bamamai kuma sun tashi, har ma ɗaya daga cikin manyan kasuwanninsu, wato ana ce mata Monday Market, shi ma a wannan guri wato bom ya tashi. Ba mu san yaya ka kalli yadda waɗannan hare-hare suke ƙara zafi a wannan yanki wanda ake kallon al'amura da wato sun yi sauƙi ba.
To abin wato abin ban takaici, abin alhini da yake faruwa da mu a arewacin Najeriya, musamman wato arewa maso gabas, inda wato asali mun ga an samu sauƙi a lamarin wato hare-haren da Boko Haram suke kaiwa a 'yan wato shekarun bayan nan. To amma sai gashi abin bakin ciki a wannan tsakanin sun sake sun dawo suna kaiwa wani mugayen hare-haren, wanda ka duba gani wannan wata ne mai alfarma, wata na Ramadan wanda ake ciki, wanda mafi akasarin yankin Maiduguri yanki ne na majority, ko in ce mafi akasarin su musulmai ne, kuma suna yin wato ayyukan ibada na wato watan Ramadan. A zo cikin kasuwa, a zo cikin wani wuri wanda yake na cunkoson jama'a, a dasa bama bamai ko kuma a kawai a buɗe mutane wuta, abin ya sake juyewa. Tabbas wannan al'amari wanda yake domin har yanzu gwamnatin tarayya da kuma wato su jami'an tsaro akwai wasu abubuwa da muke fuskanta har yanzu ba su gama yi ba a Boko Haram. Boko Haram na lokacin da aka ce an samu sauƙin ta, tunanin mutane shine an sa za a samu sauƙin da yake mai ɗorewa. To amma aka samu lokaci zuwa lokaci sai kaga an sake samun wato dawowar shi wannan ta'addanci. Saboda mai har yanzu akwai makamai masu yawan gaske a hannun 'yan ta'adda. Kuma makaman nan, kar ka manta, makamai ne wanda mafi akasari ba daga wani wuri ake samun makaman nan ba da ya wuce wato daga hannun su sojojin Najeriya da kuma 'yan sandan Najeriya. Domin ka san a rahoto da ya fita a ba a daɗewar daɗewar can ba, cikin wannan ƙarshen wacce shekarar da kuma farkon wannan shekarar, an samu bindigogi sama da 178,000 wanda suka bata daga hannun 'yan sanda daga rumbun ajiyar makamai na 'yan sandan Najeriya.
Ɗaukiya aka yi ko ɓacewa suka yi?
Bacewa kawai suka yi, sun yi batan dabo ne. Ya aka yi suka salwanta ba wanda ya sani. Wata mucijiya ce take shiga ta ɗauko ta je ta rarraba 'yan
Wato dai a hukumance ba wani bayani a rubuce wanda ce
Sai kuma a ta ɓangaren su ma sojoji, in ka kula akwai wani lokaci can bara ne ko ina ga bara, ina ga farkon shekarar da ta wuce, akwai lokacin da su ma rumbun wurin ajiyar su na makamai da har da ya shafi bamabamai, akwai lokacin da ya tashi a wannan wato babban barikin nasu na mai sunan barikin na Giwa Barrack na ake ce masa komai na Maiduguri din, wanda wasu suna ganin ma cewar an kwashe makaman da suke ciki ne da bama kafin aka bar wasu aka tada don a ce kawai gaba ɗaya an rasa komai. Mafi akasari ta hanyar haka su waɗannan 'yan ta'addan suke samun waɗannan makaman. Yasa mafi akasari zaka cewar har kwanan gobe tun da ba a yi disarming na waɗannan mutanen, wato 'yan ta'addan na Boko Haram gaba ɗaya 100% ba, to dama akwai yiwuwar irin wannan ya rinka faruwa. Gwamna Babagana Zulum yana da cikin gwamnoni masu hazaƙa, yana ɗaya daga cikin gwamnoni a arewa wanda suka tsaya suka cewa sun kare al'ummarsu, yana ba da iya gudunmawarsa. To amma Hausa kan cewa in dambu ya yawa ba kasafai yake jin mai ba. Idan har matuƙar waɗannan yanku wannan bangarori na jami'an tsaro ba su ba shi haɗin kai cikakke ba, ba kuma ɗauko matakan da aka ɗauka na cewar in Boko Haram an yi ƙoƙari an raba su da makami ba, samun makaman da suke in ba a daƙile hanyoyin ba har gobe, to tabbas irin wannan shine zai rinka faruwa. Ta ina ɗan ta'adda zai samu bom ya shigo da shi daga wata ƙasa? Duk bamaman na 'yan Najeriya, na sojoji ne da kuma na 'yan sanda da ake smuggling ɗinsa A ba su su samu su je su aikata wannan ta'addanci. Gaskiya abin akwai ban bakin ciki.
Na ma cikin guraren da aka ce jiya an tada bam, har da wani guri da ake ba da hannu, wanda kuma irin waɗannan guraren ba a rasa jami'an tsaro wanda sukan sa ido, ko kuma a duk da ita Maiduguri, ko ka je ko baka je ba, dama tun faruwar wannan bala'i na ayyukan ta'addanci na Boko Haram, kusan guri ne wanda yake ko wani lokaci za ka ga gittawan jami'an tsaro. Kana kallon ku waɗannan abubuwa da suke ƙara wato dawowa baya, kamar ba sakaci da kuma ko in kula daga su ɓangaren wato jami'an tsaron, duk da sukan fito su yi magana kan cewar ba suna samun ƙarancin wato kayan aiki na zamani wanda zai riƙa taimaka musu gano inda 'yan ta'addan nan suke?
Akwai sakaci, akwai sakaci matuƙa daga ɓangaren su. Ai duk magana guda ɗaya ce. Idan sun ce ba su da makamai, to me yasa ba su da makamai? Me yasa su 'yan ta'addan suke samun makamai? Me yasa aka ce makaman daga rumbun su da yake bata? So labarin cewa Imam jami'an tsaron Najeriya ce maka ba su da makamai, wannan magana banza ce, shaci faɗi ne, dan an daɗe ana wannan tatsuniyar. A can a baya muna ganin kamar gaskiya ne, ba a ba su makaman ba ne. Kar ka manta lokacin Goodluck Jonathan an yi irin wannan cece kucin. Goodluck Jonathan yana daga cikin shugaban ƙasa na farko da ya fara dumbuza kuɗi a ɓangaren harkar tsaro. Kar ka manta a wannan karan ma, ba tare da mun je nisa ba, President Bola Ahmed Tinubu ya baiwa tsaro kaso mafi tsoka fiye da kowanne a cikin kasafin kuɗi da ya yi. Ina jin tiriliyan kusan 4 da wani abu, ko ina kyau sun ba manta ne ba, wanda da wasu ɗigo ya tafi wato ɓangaren tsaro na Najeriya, wanda kuma ya haɗa da jami'an 'yan sanda da na sojoji gabaki ɗayansu. To saboda haka ta ina ne za su ce maka ba su da su ma yaƙin su yake ci, amma su wa yake ci? Mafi akasari 'yan matsakaita da ƙananun ma'aikata na tsaro su abin yake shafa. Yanzu da yawan sojoji da aka samu aka yi musu kwanton bauna a wannan karan din, aka karkashe su da waye da sauransu.
An samu janar janar kusan a jere.
To, To kaga irin waɗannan abubuwan duk wasu ne, wani shiri ne na musamman wanda aka yi kawai ana so a yi eliminating wasu sojoji. Akwai sojin da yanzu saboda ya fahimci cewar kamar akwai manakisa, ana so a kashe shi da rundunarsa da yake jagoranta, sai ya withdrawing. Yanzu yana na tsare. Duk sai ka gagara gane wai me yake faruwa ne da 'yan sojojin Najeriya. In babban jami'in tsaro yanzu, al misali janar ɗin can, Janar Uba ne ko me da wanda aka kashe, brigadier janar ɗin Wanda kar ka manta kwamanda fa yana tafiya da sojoji akalla ba ƙasar ba, duk inda zai je irin wannan tiyata na wurin yaƙi, ya kamata a ce akalla ba ƙasar yana sojoji kamar 100 zuwa 700 zuwa 600 yake tafiya da su, ko ba gane ba.
Janar Uba.
To sai aka waye gari an kai shi wani wuri ma an ajiye shi kaɗai ma, ya samu kuma ya kuɓuta. Duk da kuɓutar da ya still da yi waya halu aka su yan Boko Haram suka sake tracing ɗinsa, suka je suka ɗauke, suka je suka kashe shi, in har sun kashe shi. Saboda haka irin waɗannan abubuwan sai kan kai ɗaure. Saboda haka jami'an tsaro
Amma ba ganin wasu suna zargin kaman 'yan ta'addan Boko Haram waɗanda aka yi musu afuwa suka shigo cikin al'umma, wasu suna kallon kamar suna daga cikin da suke ba wato 'yan uwansu bayanan sirri, wanda ana kallon daga sun shigo cikin gari kafin an kara wato sun yi ta'adi.
Tabbas wannan akwai ta hira da muka yi kwanaki, na jin ko ma ba nan ba ne, ban sani ba, amma dai mun hira mai kama da wannan wanda na faɗa cewa a can a baya gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar su jami'an tsaron Najeriya sun fitar da wata taswira da ake ce mata Operation Safe Corridor, wadda ita din wannan ta wato idan an samu 'yan Boko Haram da wanda suka yi saranda da wanda ma aka cafke su, aka je a musu wannan wato rehabilitation, wato a yi musu wani bita wadda za a canza musu radicalization, deradicalizing, wato irin idan ka zama wani dan ta'adda mai tsatsarin ra'ayi, a juyi halinka zuwa ka zama hali mai kyau, ka gane, a dawo da kai society. A baya an gwargwada wannan hanyar da aka bi din. Da farko kamar hanyar ta ɗauko wato haifar da ɗa mai ido. To amma daga baya me yake faruwa? Idan sun zo irin za a ce musu to bayan kun an yi masa wannan rehabilitation, za a ce wa ɗan ta'adda za a ke bashi wani abu ko za a sama masa wata hanya ta sana'a. To gwamnati kuma tana da gaza ta wannan fannin. Idan aka samu lokaci suka ga abin ba yadda suke expecting ba ne, sai kuma a can kuma kar ka manta wancan camp din fa na yan nasu na Boko Haram ko wani irin su ta'addan nan da ake a Zamfara da suka tsina, idan suna a camp din da ake zama, kuɗin da suke samu ƙazaman kuɗaɗe ne.
Kaga kuɗaɗe da ake biya na kidnapping idan sun yi, na ransom da ake bayarwa, da kuma kuɗaɗen da ma ana zargin ma cewar biyan su ma ake. Kafin ni akwai masu ganin cewar ma hatta daga cikin kuɗin kasafin da ake baiwa wato jami'an tsaro, akwai wani kuɗi da yake tafiya ɓangaren su waɗannan 'yan ta'addar. Saboda haka idan har hakan da ya tabbata, to za ka gano cewar kenan dama akwai wato abin nan ne mai ake ce akwai lauje cikin naɗi ne. Ba don kuma saboda me, don me sa za ga cewar idan ya fito an ce an wanke shi, an mai da shi ya zama mutumin kirki, an ɗau samu lokaci, zai ga cewa maybe a nan bai fi abin da yake samu, bai fi samu 50,000 ba, a can yana samun 200,000, misali ne na bayar. Zai zauna? Ba zai zauna ba. A can kar ka manta zai ta'addancinsa, yana da bindiga a hannunsa, zai kashe wanda yake so, zai raya wanda ya ga dama, ko ba gane ba, ai shine tunanin ko kuma zai samu kuɗi hana kana kuma za su je garin da su ga dama su yi wa mata fyaɗe su tafi abinsu, ba abin da ake musu, ba abin da ke faruwa da su. Wannan shine problem din. Me yasa za ga wani lokacin sai a samu a cikin sojojin Najeriya ake samu gashi an kama wani suna kai musu makamai, masu kai musu albarusai da masu zuwa su musu training ba training sojan Najeriya wanda shi zai bar bariki ya silale cikin dare. Akwai lokacin da suka je ana wani faɗa, wani soja da ya gaba ya gano ogansu da ɗaya daga cikin ogoginsu a cikin wanda ake harbe harbe da shi da su. Suka gane, suka ce, "A wannan ai kamar wane," kuma da gaske shi ne. So ita ina sai ka gara ganewa me manufar haka, me mutum ya achieving idan ya yi wa ƙasarsa zagon ƙasa, kuma ya zama na duk kuɗin da kake samu sai da jinin wani ya zuba, me ribar ka? Shine abin duba kawai.
Allah shi ta jarida ta gaba, wato yace jaridar Nigerian Tribune, babban labarin ta gina kan cewar bayan kwashe fiye da shekara 37, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai kafa tarihi na ziyartar wato ƙasar Ingila domin a wato ziyara ta musamman da kuma sa hannu da yarjejeniya domin gayyato masu wato zuba jari a ƙasa da kuma abin da ya shafi wato harkokin cinikayya, wanda kuma wannan ziyara nashi za ta lashe tsawon kusan wato kwana 2. An ce a tarihi fiye da shekara 37 rabon da a samu shugaba da zai kai wato wannan ziyara. Ba mu san yaya kake kallon tasirin ita wannan ziyara, duk da a daidai lokacin Najeriya matsalar tsaro wato yake ƙara ɗaukan ɗumi.
To gaskiya tun da tafiyar da zai ɗin tafiya ce wadda take an in ka kalle ta, tafiya ce wadda take za ta kawo kuɗaɗen wato hannun jari a cikin ƙasa. Ai ba za a ce wata tafiya ba ce wadda take mara amfani, tafiya ce mai kyau wadda in har an yi ta, kaga jama'a za su karu, kamin ƙasa za ta karu idan har an samu waɗannan investors sun zo sun investing a wannan ƙasa tamu Najeriya. Abun alfahari ne matuƙar gaske. Kuma kasancewar an daɗe ba a kai wani irin visit ɗin, muna jin last visit Babangida ne ya yi shi ko ina kyautata haka, Tafawa Balewa ya yi waye da su, wanda da a ce state visit, ina ganin wannan shine ƙwarai kamar da ka faɗa a cikin shekaru 37 da suka wuce. Tinubu zai kafa tarihi akan haka. Na san zai ziyarci ƙasar Ingila ɗin domin dama su Ingila su suka reni Najeriya, kuma har yau har kwanan gobe suna cin moriyar wannan wato shi wannan mulkin da suka yi wa Najeriya, mulkin mallaka. Domin ko ba komai, mafi akasari kaga kamfanonin manyan kamfanonin mai da suke haƙar mai a Najeriya su tace shi, yau su duk da sahalewar Ingila suka zo Najeriya, kuma har yanzu suna da wani cewa a ciki, ko ba gane ba. Hatta an kai ga wani lokacin da ake tunanin cewar ma ai man ma kansa 'yan Najeriya ba san nawa ake haƙa ba, kawai sai dai abin da aka ba su. Kuma wani bature ya taɓa admit, ya ce, mutum baturen Ingila ɗin ya ce idan da 'yan Najeriya za su san irin man mu da muke haƙa a yanzu, kuma da za a samu wata matsala a ce ba za mu haƙi mai a Najeriya ba, to duk ƙasashen Turai da mun durƙushe.
Gaba ɗaya.
Da ya ƙwarai ko aka yi faɗa, saboda ya ce man da suke kwasa a Najeriya ai a cikin kashi 10 bai fi kashi 2 ko 1 ba ake ba Najeriya.
Sauran duk
duk su suke tafiya da shi ƙasashen.
To me yasa?
A to mulkin mallakar kenan. A har yanzu dai mallakar ku ake kawai, indirectly aka ce an baku independence, kuma ba ku isa ba ku ce za ku canza wannan tsarin. Haka Afirka take. Duk shugaban kuma da ya ce musu zai canza, to za ga ba zai kai labari ba. Irin waɗannan su Idi Amin da sauransu, ko irin su Sani Abacha, mafi akasari dai suka nuna cewa ba za su karɓi bashin su ba. Wai ga ka kana da arziki, kuma a zuwa rinka luga maka bashi, kuma ana kwahe arzikin ka ana tafiya da shi.
To ma'ana wannan arzikin, ai wannan bashin nan alamun cewar hanya ce ta yin za wato A murƙushe ƙasa ko kai mulkin naka dai ya zama
Mulkin yawa a ci gaba da mulkar kaɗin, sai abin da ake so za ka yi. Ai hikimar a nan shine, me yasa a kullum muke ta korafi cewar IMF ne, ina ne, waye suna, su ne suke juya akalar shugabannin Najeriya? Baka isa ba ne dan ka zo kana shugaba rana guda kawai ka canza wannan tsarin. Wannan bashin da za a ce za a baku shine ake zuwa da policies, suna da African policies. Kamar ita Ingila tana da wani, kasan tana da wani office da take kira Commonwealth. Commonwealth shine wato wani ofishi ne na musamman na kula da wato ƙasashen da ita ta yawan mulkin mallaka.
Ta raina.
Ta rena. Me kuke yi, me za ku yi, me ni nake cin moriyarsa, haka Ingila take yi. Da haka suke ƙasashen Turai ne. Kowanne inda an yi musu mulkin mallakan wannan, to labari ne ba za a taɓa barin su su sakata su wala ba. Me ya faru kaga yanzu shugaban ƙasar Nijar Tchiani ya ce ya kori Faransa da ƙasarsa? Saboda kamar su ma, kamar yadda na gaya maka, hatta babban arzikin su a Nijar shine wannan uranium da ake kwasa. Uranium din wannan ba su san kamfanin Faransa ne suke kwasa uranium din. Ba su san iyakar abin da ake haƙa na uranium ba. Su ma kawai sai abin da aka ce gashi an ɗauka an baku.
Wato sai abin da aka dan musu.
Sai kawai da abin da aka dan mafi a cikin kashi 100 ma bai fi a basu kashi 5 ko 6 ba. Sauran su suke kwashe Turawa. Haka tsarin su yake su Turawa, sun sami mu 'yan Afirka, su suka gana ganin ai su suka wayar mana da kai, su suka ilmantar da mu. In ba dan sun zo sun mulke mu ba, ai da ƙarshen da har yanzu akan bishiya muke kwana, ko iyakacin labarin da ke na aiko muna nan kamar birrai. To haka ake ta ganin, haka suke ɗaukan 'yan Afirka. Kuma kar ka manta, idan ɗan Najeriya ko ɗan wani Afirka in ya waye, to shi ne ya tafi Ingila ko ya tafi Faransa ko ya tafi ƙasashen Turai ko Amerika. Wai wayewa kenan, ko ya mallaki gida a can ko ya wani waye a can, ko duk kuma arzikin namu na Najeriya shine ake kwashe. Mu muna talauci, su kuma haida kuma ɗan Najeriya sai ya kwashi kuɗin talakawa sai ya tafi ya ɓoye a Ingila ko a wata ƙasar Turawa. Su in sun juya kuɗin su suke cin moriya, wanda kai inda satar ma da kai a nan Najeriya ka zuba hannun jari a wasu kamfanoni, 'yan Najeriya za su yi aiki a biya su albashi. To ka ƙi ma yin haka, sai ka kwashe kuɗin ka tafi. Ba dole ba Turawa su mana su ci gaba da mana mulkin mallaka. Za su ci ne kawai, sai haƙuri.
To yanzu mu dan ji hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. Masu kallon har ila kuna da Kaftan TV a cikin shirin da ke zuwa muku a daidai wani lokaci. Kun ga inda muka muku shirin jaridu wannan daga bisani muka je lokaci, sannan muka shigo da wato ba wato bakon mu, a yayin da wato muke zanta da Comrade Abdulaziz Idris, dan siyasa, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran kullum, sannan kuma wato dan kasuwa. Yanzu kuma za mu je hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. Ku dakace mu na dan ba da jima ba.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan.
To jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma ga nan buɗe layi, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ƙarin haske ko kuma to tambaya ga kuma baba kuma. Barkamu da dawowa.
Barkamu da.
To duba da cewar mun buɗe layi kafin mu samu mai kira na farko, yanzu na dawo gare ka shine cewar akwai jaridu da dama da suka kawo labari cikin magana kan cewar jam'iyyar adawa ta ADC ta zargi jam'iyya mai mulki ta APC cewar tana yunkurin wato haɗe jam'iyyar adawa, wanda hakan zai ba da dama ya zamanto ita ce kaɗai jam'iyyar da za ta iya yin takarar ɗan takaranta, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kuma in ka tsaya da kyau ka kalla, shin ita wannan jam'iyya ta ADC da take wannan zargi ko kuma take wannan ikirarin, akwai alamun cewar da gasken lallai APC tana nema ta murƙushe adawa kuma ta murƙushe su?
To shi dan adawa ko da shi kullum haka zai ganin cewar kamar kana ƙoƙarin ka murƙushe adawa ne. So kuma siyasa ta gaji haka. Kafin sai ni kowa ta kansa ne dattijo, ko in ce kowa ta abin da ya fishe shi shi yake bi abin nan. In ka iya ne ka wanke allonka, ko ba haka ba ne? To amma a yanzu maganar da ake shine ita jam'iyyar APC ta zama wata jam'iyya wadda take wato kusan ma in ce ita maimakon ta yi zawarci ma wani sa'in zawarcin ta ake. Kaga dai yanzu yau an waye gari kusan gwamnonin arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas kusan gabaki ɗaya sun dawo jam'iyyar ta APC.
Na to ga wani mai kira na farko wani da wa muke tare?
Assalamu alaikum. Makocina.
A makoci na, barka da safiya.
Yauwa, barkanka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina gaishe da ma'aikatan Kaftan TV da bako, barkan shi da zuwa wannan gida mai albarka.
Na'am, to muna amsawa.
Gode.
Kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Na'am.
Zan je kai tsaye akan abin da ya shafi matsalar tsaro da muke ta fama da shi a arewacin Najeriya. Wanda yake ga abin ban takaici, abin ban bakin ciki a ce cikin wannan wata mai alfarma a ce an zo an jefa bama bamai a jihar Maiduguri. Lallai babu shakka wannan abin ban takaici ne, abin ban haushi ne. Kuma shugabanninmu lallai baccin da suke yi, baccin da suke ya zama baccin kasa, kuma ya kamata su farka akan baccin da suke, su duba cewar sun ɗauko haƙƙi ne na ainihin bayan Allah, mu talakawa kenan. Ya kamata su tsaya su sauke wannan haƙƙi da suka ɗauko shi, domin talaka shugabanni dai a yanzu ba su sauke haƙƙin da suka ɗauko akan al'umma ba. An yi biris ana ta kashe al'umma yanzu a kaftin faɗin duniyar nan. Suna da tabbatar maka da kura ba inda ake kashe mutane a irin a Najeriya, kuma a Najeriya, kuma a arewacin Najeriya. To da wannan nake kira ga ainihin dukkanin kaga kisan da ake ba ainihin Kirista ba musulmi.
Ya kamata tsakanin Kirista da Musulmai su zo su haɗa kawunan su bai ɗaya domin su kawo ƙarshen wani ta'addancin da ake fama da shi. Amma matuƙar har ya zuwa yanzu kawunan mu suna a rarrabe, to ina mai tabbatar maka Lokoro, wannan ta'addancin da ya taho sai ya cinye Kirista, sai ya cinye Musulmi ga baki ɗayan shi. Saboda haka shugabanninmu ba su da ƙwarin gwiwan da za su zo su kawo na ƙarshen wannan abubuwan. To ƙarshen dai wannan abin da haɗin kanmu da Kiristoci da Musulmai da malamanmu, mu shiga cikin masallatai, cikin majami'u ne, a je a yi addu'o'i. Ina mai tabbatar maka in dai aka ce an tsaya an yi addu'o'i akan abubuwan da suke faruwa, a kuma zuwa ga Allah, ina mai tabbatar maka waɗannan shugabannin sai Allah ma ya canza mana su gabaki ɗayan sa kawo mana wanzu. Kuma tsakanin talaka da mai shi a cire bakin ciki da hasada. Ina mai tabbatar maka in dai aka yi waɗannan abubuwan guda biyu, wallahi tallahi waɗannan shugabannin da suke nana mana aya a hannu muke shan wahalar su, babu amfana da komi na sai dai fatara da tashin hankali da baƙar wahala. Ina mai tabbatar maka cikin ƙanƙanin lokaci Allah zai kawo ƙarshen wannan abun. Amma sai an cire kabilanci. In aka cire kabilanci, wallahi sai an kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ake fama da shi a arewacin Najeriya. A kudancin Najeriya ba a fama da irin wannan abubuwan. Yaushe ban da an ce an jefa bom a kudancin Najeriya? In dai ka an ce an kashe ko an ɗauke ko an yi kidnapping, to a arewacin Najeriya ne. Arzikin mu an ita mana shi, tattalin arzikin mu na noma ya lalace, ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali. To ya Rasulullahi, talakan Najeriya da menene zai cikin wani abun? Lalle ina ƙara kira da dukkanin manyan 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 malukan mu da na addinin Musulunci da na Kirista su zo a haɗa kai a kulle gabaki ɗaya. Kisan nan da in an zo ba Musulmi ba Kirista ake yin shi, domin a kawo ƙarshen wannan fitinar da muke fama da ita. Amma in dai muka runguma hannu akan cewar 'yan majalisunmu na tarayya ko 'yan majalisunmu na jihohi ko na zartarwa su ne za su kawo ƙarshen wannan abun, ina mai tabbatar maka Lukoro, wallahi tallahi ba su da kishin da za su kawo ƙarshen wannan abun. Sai dai mu kuma zuwa ga Allah kuma mu je mu addu'a. Ina mai tabbatar maka shine kadai ya rage mu dan Najeriya, arewacin Najeriya, domin ya kuma zuwa ga Allah domin samu sauƙi a kan rayuwar shi. Wannan shine nake ba da gudunmawa akan wannan abun. Lalle a zo a haɗin kai tsakanin Kirista da Musulmai, a zauna lafiya domin a kawo ƙarshen ta'addancin da ke faruwa. Ko jiya jiya nan a nan wajen mu Ɗanja kenan, kasan Ɗanja, an je an kwashe shanaye garke kusan shida, aka je aka kwashe shanaye kusan guda 1000, aka kore su, aka tafi da su. Ya Rasulullahi, wa'annan mutanen da suka kwashe wani shanun, shanu ba guda biyu ba, ba guda uku ba, fiye da shanu guda 1000. Ni mutanen mu da yawa sun je sun ga shanun nan, amma haka nan shanun nan aka tafi da shanun nan, aka kora su, aka yi hanya Kaduna da su, shi kenan sun tafi kenan. To ya Rasulullahi, a ce jami'an tsaro ba sani ba, yan sanda ba sani ba, yan bijilanci duk ba sani ba. To duk an san wa'annan abubuwan, gwamnati ce kawai bata ba su damar cewar ta kawo ƙarshen wannan abun ba. Akwai manufar da ake so a arewa domin a dakusar da ainihin mutuncin da ke arewa, tunda yanzu arewa mai ta rage a yanzu? Ai arewa yanzu ba magana wani mutunci a jikinta yanzu, mutuncin ta riga zube. Duk ƙasar da ake kisan al'umma, ake zudda
To Abu Oga, muna godiya. Akwai mutane akan layi.
Wani abun Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su taimake mu, su albarkace mu. Lokoro, tashi lafiya daga Oga Abu Dhabi, jihar Katsina.
Na'am, to muna godiya Abu Oga, da fatan zaka wuni lafiya. To kamar kafin mu samu mai kira na gaba, idan dawo gare ka, ɗazu kaman kana jawabi, zan iya tuna kana magana kan cewa jam'iyyar APC yanzu haka ta mamaye wato yankin arewa maso yamma.
Ya ƙwarai ko, haka kuma ta mamaye arewa maso gabas din ma. Tunda dama a Bala Muhammad din shi kadai ne ya rage a wannan fannin, shi ma kuma gashi Kauran Bauchin yau an waye gari shi ma ya dawo a jam'iyya mai ci, kuma wato jam'iyya wadda take da hamasa da kuma wato iko na mulki da kuma dabarbarin yadda tafiyar da mulkin ƙasa gabaki ɗaya. To abin lura a nan da shi shine wato ina ganin ita jam'iyyar adawa ta ADC, magana ta gaskiya, idan da Hausa kan ce wai ma Juma'ar da za ta yi kyau ai daga Laraba ma take farawa. In za mu iya bada misali da lokacin da APC ta taso da hamasarta a 2014, 2013, 2014, ba ta haka ta fara ba. Ko da akwai korafi da korafe-korafe, amma muna ganin a lokacin wannan mafi akasarin manya-manyan jigajigan 'yan siyasar Najeriya kaɗan da kaɗan suna shiga jam'iyyar ta APC, har ta samu ta yi wannan ƙarfin da ta yi, aka zo aka buga zaɓe kuma suka yi nasara. To amma jam'iyyar adawa kuma ta ADC a wannan karan sai muka ga cewar ita kuma a wannan juyin daɗa ma rasa wato makarrabai take da dama. Yanzu kaga sanatocin da ake ganin na adawa ne, A PDP ko a wasu jam'iyyu.
To amma ka yadda cewar
maimakon su koma ADC, APC suke dawowa.
Ka yadda cewar kaman jam'iyya mai mulki kuɗi take ba sanatoci da gononi, wasu ma kama ana musu barazana ne suke ficewa, ba wai asaransu ba?
Magana ba da kuɗi ba zan yarda da shi ba, amma idan ka ce wata barazana, to maybe saboda shi al'amarin shugaba in yana, ko kun ce dan siyasa gogegge, in yana so ya murƙushe adawa, ba hanyar da ba zai iya bi ba. Amma mafi zan fi yarda da cewar akwai wanda din maybe barazana ce ita kuma dama shi al'amarin dama ai haka yake. Menene ya wace hanya zan bi in durƙushe ko in makure
ayyukan 'yan Adawa kai.
adawa. Yawa, kawai da hanyar da zan bi zan iya bi in dai adawar nake son gama da ita, kuma Bola Ahmed Tinubu ya kware wajen wannan.
Na'am, to ga wani akan layi, bara mu da wa muke tare?
Ina tare da Tijjani Samara daga ƙaramar hukumar Kubo.
Na'am, to barka, dan ƙara daga murinka, ba ma ji sosai.
Lukore, ya aiki, a ibada?
Alhamdulillah, Yakubau.
Kalau wallahi Lukore, ina ma babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa, muna jin ka, je ka kai tsaye.
Barka da.
To ba shakka abubuwan da yanzu sharhin da yake kawo magana ɓangaren jam'iyyar adawa da na gwamnati. Tabbas abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma akwai wani abu ne kuma da nake kallo ni kuma a matsayin mu na can 'yan ƙasa-ƙasa a na harsashen siyasa. Ni a gani na kamar wani jirgi ne ko mota an ta gama overload, to Allah shi ya fashe wanta taya kuma. Ya haka nake ma APC kallo tsakanin da Allah. To amma muna da fata abin da zai zama alheri a ƙasar da Allah ya zaɓa mana shi. Amma tabbas tana cin ta kusa gama da adawa ita jam'iyya mai cin wannan jam'iyya ta APC. Kuma kamar ne ya faɗa tsakanin da Allah gaskiya faɗa, wancan karan mun ga jigajigan 'yan jam'iyya ne su dinga koma, su dinga koma daga PDP, daga ina ne ta kafa ta kai matakin da ta kai. Allah kuma ya alƙawar za ta karɓi mulkin ta karawa. To amma zan ka kula yadda abin yake tafiya alkoro, duk kowane ɗan jam'iyya dawowa APC ɗin ke. To Allah shi kiyaye, mota an cika mata overload ko jirgin ruwa, to Allah dai shi kiyaye, Allah dai zaɓa mana abin da ya fa alheri, a sha ruwa lafiya. Kuma babban bakon mu Allah saka musu da alheri da irin daɗa wayar ba da mutane kai da suke wanda kuke gayyato wannan ɗaiɗai wanda za ka saurari abin nan, in dai ba ka sa wani shirme ba ko girman kai, sai ka ƙaru a wannan manyan bakin da kuke gayyatowa a sharhin da suke da faɗan abin da mu ba mu sani ba mu da na can ƙasa ƙasa. Kuma gidan tibin Allah muku jagora, Allah saka muku da alheri.
Amin. To a huta lafiya. To ga wani mai kira na gaba. To bisa ga dukkanin alamu wannan wanda ya kira marasa shi, sai kuma wato ya ƙara kira. To masu kallon mu dai, ga layin mu nan dai a buɗe, za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin ku. Da wa muke tare? Da wa muke tare? Da wa muke tare? To bisa ga dukkanin alamu wannan wanda ya kira mu ba ma jin shi. Da wa muke tare? To sai ya kashe ya ƙara kira domin shigowa ya tofa albarkacin bakin su, ko kuma ya ba wasu dama su shigo domin su tofa albarkacin bakin su. A kamar kana jawabi ne muka samu mai kira na gaba.
Yes, muna magana akan wato jam'iyyar adawa da kuma ita jam'iyyar mai ci, wato mai mulki a hannu, APC da ADC. Kamar yadda nake magana, magana ta gaskiya, ADC a yadda na fahimci da farko ta taso da kamar za ta yi wata hamasa sosai, za ta taso da wani karsashi, ko ba gane ba, farko farkonta. To amma da kamar yadda ta faɗa a wani bayani na ce mafi nauyi a cikin ta shine El-Rufai.
Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaɗan daga murya.
Hello?
Eh, muna jin ka, je ka kai tsaye. To bisa ga dukkanin alamu wannan gurin da yake akwai matsalar network. Kana na jin ka.
To mafi wato wanda yake da nauyi da kuma tasiri a cikin jam'iyyar, wanda ke da kaifin baki da basira na hanyoyin da za a bi a wato a kai ga nasara, shine wato babban madambacin nan da ake cewa Muhammad Nasiru El-Rufai. To kuma Nasiru El-Rufai a wannan karan ya yi wani abun da kai ne ka riga kasancewar dama ana neman ka, sai kuma ka kawo kanka.
Da kanka.
Ka kuma bayan da ka kawo kanka ma ka zarga kanka igiya ka miƙa. Kaga ya fara shi kansa a nan ya yi wani kuskuren da wato muna ganin ba lokacin yin wannan kuskuren ba ne. Domin dama ita jam'iyyar APC, ko kuma in ce ita jam'iyya mai ci a yanzu, dalilai take nema fa a game da kai al'amuran nan naka kai, kuma saboda sun san cewar babu wani wanda zai iya yin tasiri sama da kai.
To amma kuma sai ka zo ga kanka zarga igiya ka miƙa musu ka ce ga igiya na sa wuya na.
Ka zo amma ba kallon duk waɗannan abubuwa na kallon daga cikin abin da ya sa wannan gwamnati kaman to kama karya take ma 'yan adawa don ta murƙushe su?
Babu magana kama karya. Da issue shine ka fahimci wani abu da siyasar Najeriya, ba wani wanda yake da za ka same ba da wani laifi a tattare da shi. In dai ka taɓa riƙe wani ofishi na gwamnati, sai an same ka da wani laifi ko kuskure. Ka fahimce ni? To a irin wannan tafiyar, a irin ta ne ake amfani da ake taking advantage na duk wasu manyan 'yan siyasar Najeriya. In ka fito ka ce za ka yi wani babatu, za ka yi wani surutu, ko za ka nemi ka rusa jam'iyya mai ci, to su kuma nan da sai a karkaɗe a fayil ɗinka ƙura, sai a dawo da shi. Sai a zo a ce to yanzu sai ka zaɓa, ko ka ci gaba da adawa ko kuma ka dawo gidan tara. To idan wanda ya ga cewar shi ya ga an buɗe fayil ɗin nan, ya san cewar akwai wurare layuka na jan biro da yawa wanda akwai alamar tambaya, ya san kuma bukatun ta ba da cikakkiyar ansa, dole kaga ba a da zai dole sai ya miƙa wuya. To amma shi kamar yadda nake gaya maka, abubuwa guda biyu ne suka faru shi yasa kuke ganin jam'iyya, amin, an APC ta murƙushe wato jam'iyyar adawa. Jam'iyyar adawa ta farko a Najeriya a wannan dama dispensation ɗin ita ce PDP. Tun da APC ta kwaci mulki a 2015, PDP ita ce take tafiya a wato layi na biyu, domin ita ce take da yawan gwamnoni wanda suke gazawa kaɗan haka, da sanatoci da kuma House of Reps. To yau sai aka waye gari dukansu suna decamping, da senators din da House of Reps din da gwamnonin da sun yi decamping sun dawo APC. Ba don kuma saboda me? Saboda Hausa kan ce wai mutuwar yawa ai kaka ce. Idan aka ce maka ga inda mutane suke tafiya, to karka ce kuma za ka bi wata hanya daban. Domin wasu masu karin magana hali sukan ce wai in dai ba wawa ba wanda zai ga iska tana tafiya kudu shi kuma ya yi fitsari a gabas. In za ka yi ka bi inda iska take tafiya, kai masa kai fitsarin a
Na ma ba ganin talakawa wato kamar shugabanni suna jefa su cikin rudani, kila wannan ya ɗauki dogon lokaci na adawa bisa gazawar wani shugaba kila da ke kai sun tsaya sun jajirce sun kawo shi ba tare da shara ko kuma tuntuɓa ba, kawai sai dai su ganin kila kan da labarai ko a rediyo, sai shugaban nan nasu yanke hukunci ya kuma wani ɓangare. Ba a kallon wannan kamar ba zaluntar talaka ake ba?
Babu, ita jam'iyya ba ta da canza shekar jam'iyya wani salo ne na siyasa wanda ba wai yana nufin cewar an cizguna talakawa ko kuma an saba wani abin da ya shafe su. Abin da kawai talaka yake buƙata shine yi masa aiki. In har talaka yana samun aikin da abubuwan more rayuwa, yana kuma samun wato an samu ilimi mai kyau, an samu ingantaccen ruwan sha, an samu wato asibitoci, ana iya shan magani a kuma yi magance cututtaki, kafin ce talaka bai wuce wannan ba. Lokacin noma in ruwa ya samu, ya samu taki, ka gane, da irin abubuwan da likita abin nan su suke buƙata.
Da muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku da aiki, barka da aiki.
Barka da wannan lokaci. Da muke tare?
To madalla, ya ibada?
Alhamdulillah.
To ibada dai an sha addu'o'i ma Najeriya, Allah ya sa mu zauna lafiya.
Amin.
Nan Allah ka ba mu shugabanni na gari, wanda kuma ba na gari ba Allah ka cire mana su.
Amin. Da muke tare?
Muna wannan ana ta alƙunutu.
Amin.
Allah ka kama mu mafita.
Amin.
Je. Yawa, to ban san ma abin da kuka yi magana ba, kun san sha'anin wuta, sai mu kwana biyu ɗaya ba wuta, mu kuma ba mu da inverter.
Da wa muke tare?
Hajiya Salamatu ce daga Katsina.
Na'am, to da fatan an tashi lahiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah, muna magana ne akan abin da ya shafi zargin jam'iyyar adawa take cewar jam'iyyar APC tana nema ta murƙushe jam'iyyoyin adawa saboda ta samu damar da za ta ci zaɓenta da ke tafiye a zagaye na biyu.
To ai wannan tabbas ne. Duk gwamnoni sun koma APC, to ina ka ga adawa wadda za ka yi mutum ya hidi ra'ayin shi?
To Hajiya Salamatu
Yanzu da ka hidi ra'ayin kan ba APC kake ba, yanzu ka ko in dai kana da wani mukami yanzu to ka a kama ka.
To Hajiya Salamatu ta koma APC ne?
A wa?
Ke?
Ne na koma APC?
Eh.
Ai ina faɗin dai ra'ayina ne. Ban sani ba ko za a yi man wanka in koma APC din.
Za mu yi miki wanka, Hajiya.
Wai bakon ya ce kina da ra'ayin hakan ne?
Sai a miki wanka.
To, ai da yake saye ake, in na ci ina iya sai da ra'ayina sai in sai.
Wai zai gaya ma duk kwarɗo za a zo a miki wanka.
Sai mu miki wanka, Hajiya.
Wankan kuɗi ko? To na yadda.
A'a.
Yawa Hajiya, na gode.
To, shikenan.
Ai na san wankan kuɗi ake, ba ta haka nan to ai duk gwamnoni sun koma. Ni ma tun da duk dawa APC yake ba dole in koma ba.
To.
Yawa Hajiya, yawa. Za mu sakonki zai je wajen Raɗa.
Allah ya sa mu dace.
Amin, shikenan, muna jinki, muna jinki, amin.
Mu dai zaman lafiya kawai muke so, wa'annan yan bindigar da suka dame mu, da Allah federal don Allah ta yi mamu arziki a kashi a raba mu da yan bindigar nan, dan Allah dan Allah.
Na'am.
Iyakar babban matsalar mu kenan tuntuni shekara wajen 20 maganar da muke yi kenan. Da Allah, Allah ya kawo mana sauƙi, kuma wallahi muna ta addu'a akan wa'annan mutane azzalumai wanda ke kashe mutane su lalata musu rayuwa. Su yi ne ga mutane nan sai bara suke. Dan Allah dan Annabi abinda muke so mu kenan wannan na 2026 ɗin da Allah a taimaka a yi mamu wannan alfarma da muke nema. Yanzu. Magana APC kuma to sai na je wajen dukkan ni zan je da kaina ko kai da za a yi.
To shikenan, wanda kika zaɓa Hajiya wai.
Kai ki za a yi Hajiya, za mu kai ki mace to gashi za mu miki wanka.
Allah ya sa mu dace, Allah ya shige mana gaba.
To amin, muna godiya, huta lafiya.
Allah ya sa mana shugabanni na gari.
Amin, a huta lafiya.
To Allah ya sa.
A kwamare, to ka ji Hajiya Salamatu ta ce lalle ilalla ba abin da suka buƙata a jihar Zamfara illa wato gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki na wato a kawar da waɗannan ayyuka na hare-hare da ake kai musu a ban san me za ka kara kai ba.
Gaskiya abin a koka ne, kuma wannan ya nuna ita Hajiya Salamatu ta damu da abin da ya addaba al'ummarta. Ana son mata masu tsayawa da kuma jajircewa ta irin wannan kafar ko da in sun samu dama su aika saƙon ga inda ya kamata ya je domin mai a magance musu irin matsalolinsu, imma a cikin gida imma a wajen gida. Wannan matsala ta ta'addanci tun ɗazu magana da muke akanta ta addabi kowa, ba wanda yake santa. Sai ka rasa su mai manufarsu. Idan alal misali 'yan yankin IPOB kudu maso gabas sun ce su ƙasa suke so su balle, alal misali su suke kashe-kashe, to mu fa?
To.
Ba wanda ya fito ya zo ce ai so kake ka balle, so kake kai kaza, ba abin musamman a yankin Katsina da su Zamfara. Ba wai wani abu ne da ya shafi a ce wai a ƙasa suna so su balle ne ko wani abu. Idan akan wata dukiya ce ta ƙasa, ga ta nan suna kwasa, su ma wanda ma bai san amfanin ta ba yana kwasa, kuma sai ku kwashi naku. Menene a ciki sai kun zo kuna kashe-kashe, kuna kashe mutane, kuma kuna tsare mutane a baku kuɗin fansa? Kwana ba daɗe ba na ga anan wani an nuno shi da bindiga yana nuna kuɗi da aka musu miliyan 100 fa da 30 na kuɗin fansa.
Kuɗin fansa.
A yi ga suna nuna a bidiyo an ba su miliyan 130. Ina wani aiki za su yi su samu miliyan 130? Wannan ganin suna samun wannan ribar shi yasa ka ga yanzu matasa da dama irin waɗannan wanda suke a dazuka suka koma wannan sana'ar. Ya zama kawai suna nema su mai da shi sana'a. Kuma wallahi idan har Allah bai taimaki, idan ba Allah ne taimake mu ba a Najeriya, za a wayi gari a ƙasar nan kawai ba wani wanda yake da garanti a rayuwarsa, domin anything can happen to anybody. A kowane lokaci za a iya zuwa a ɗauke ka ko a ɗauki iyalanka ko waninka. Ba abun ma babban takaici ba, wasu ma da yawa za a kai kuɗin kuma su zo su kashe mutum. Ka duba ga wannan ɗan bautar ƙasan wanda aka kama shi a hanyar tsakanin, I think daga tsakanin Bauchi zuwa Jos ne ko ina ne, wanda aka yi ta dukan sa a bidiyo ga yana nuna. A ƙarshe kuma iyalansa suka haɗa kuɗi miliyan 10 suka bayar. Har yau kuma ba su ga shi wannan bawan Allah ba. Ana
Waɗannan ayyuka da ke ƙara faɗaɗa a arewacin Najeriya, kana kallon sakaci ne na gwamnati ko dai wani irin yanayi ne Allah ya kawo wanda ana buƙatar mutane su koma ga Allah?
Magana ta gaskiya, kamar arewacin Najeriya ana maganar koma ga Allah abu ne mai kyau, amma kar ka manta, ni har yau ba ban ga dalili da zai sa wani daga yankin arewacin Najeriya ko daga wani wuri ma ya yi tunanin akwai wani wanda ya kamata a koma masa sama da Allah ba. Allah shine ko da shi abin dogaro, kuma shi ya kamata a koma gare shi. Amma abin da nake duba shine arewacin Najeriya nan, magana ta gaskiya, da gwargwado Ana kwatantawa daidai gwargwado. 'Yan Najeriya sun dage, addu'ar yi ake, ko ba gane ba? Bayan ana yin addu'a kuma ana kula da ayyukan ibada a arewacin Najeriya. Ana yakar wato alfasha da yawa, ana yakar alfasha sosai ma, domin na bana manta tun a shekarun baya da yawa za ka ga cewar shugabanninmu da sarakunan gargajiya suna tsayawa su ga an hana shan giya a wasu wurare, amma daƙile ta. Yanzu yadda ake shan giya da a arewacin Najeriya, abin ya ragu daga cikin kamar kashi 100 ya koma bai fi kashi 20 ba zuwa 25. Kaga wannan ci gaba ne ta fannin yaƙi da ayyukan alfasha. Ɓangaren zinace-zinace ya rage sosai, ko ba gane ba? Dan idan da kana yawo a manyan garuruwa da birane, sai ka ƙirga gidan karuwai bil haddin ba iyaka a wurare, ko ba gane ba? To amma yau an waye gari za ga cewar babu irin waɗannan a gidajen, ko kuma inda suke akwai, in akwai 10 da yanzu bai wuce kaga ɗaya ko biyu ba, ko baka fahimta ba? Abu guda ɗaya shine kawai maganan yaranmu da suke yawan shiga shaye-shayen ƙwaya da miyagun abubuwan sha. Wannan shine babban abin da yake addabar mu arewacin Najeriya. Amma in ka cire waɗannan, magana ta gaskiya, 'yan arewacin Najeriya ana yin addu'a, ana yin ibada, ba kamar kudanci ba ne wanda da ba ruwansu. Su ga ruwan sama, Allah ya ba su ruwa da yawa, amma kuma duk da haka kullum daga zinace-zinace, shan giya da sauran wasu ayyuka na alfasha yi suke. Sun fi mu, ba za ka taɓa kwatanta mu da su ba. Amma kuma cikin ikon Allah za ka same su wato suna Allah yana ba su wadata su da ruwan sama da sauransu. Mu kuma yankin mu da Allah dama ya riga ya shi tsarin sa haka ne, ruwansa kaɗan, ranarsa ya fi yawa. To amma kuma at the same time kullum muna ta koka kuma ga ta'addanci yana damu mu. Wannan dai kawai kamar dai da ita mata faɗa, Hajiya Salamatu, mu koma ga Allah.
Na'am, to comrade, muna godiya duba da yanayin lokacin da ka lafiya, Allah kuma da kai gida lafiya.
Amin.
A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shi namu na shirin jirin wannan rana. A madadin hukumar ga ɗauki nan ka muku wannan shi, sai kan sa suka sa damu da ku, sai kuma bakon namu na kasance tare da shi, Comrade Alhaji wato Abdulaziz Idris, dan kasuwa, dan siyasa mai shirkin Amurka kullum. Muna godiya duka a madadin su, ni Yusuf Shehu kullum jin cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, ma assalam.